Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci dai, kamar yadda muka saba a kullum, muna duba na tsanaki dangane da wasanni a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya, musamman ma wasannin da aka fafata a gasar. Duba da cewar a halin yanzu gasar fa ta riga da ta ɗauki ɗumi, kuma abubuwa sun yi nisa a gasar ta cin kofin duniya, a yayin da ake ci gaba da yin duk mai yiwuwa don ganin cewar an karkare gasar zuwa ranar 18 ga watan Disambar shekara ta 2022 kamar yadda aka tsara. Ƙasar Qatar ita ce take ci gaba da karɓar bakuncin wannan gasa kamar yadda ka sani, kuma tuni dai masu masaukin baki suka yi bankwana da wannan gasa na cin kofin duniya, wato ƙasar Qatar din kenan. A halin yanzu dai a yau, wato ranar Talata, mun ga jerin wasanni guda biyu da aka fafata zagaye na 16, inda bayan fafata waɗannan wasanni guda biyu ya tabbata cewar an dangana wasannin zagayen dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final a turanci, a gasar na cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. Ƙasar Portugal dai tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Morocco su ma sun bi sahun jerin ƙungiyoyi da suka dangana zagayen dab da na kusa da na ƙarshe a gasar ta cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. Shin ya aka yi ƙasar Portugal tare da ƙasar Morocco suka dangana gasar ta cin kofin duniya zagaye na dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final? Wannan tattauna na ɗauke da cikakken bayani dangane da yadda abubuwa suka faru a gasar ta cin kofin duniya a wato ranar Talata kenan. Ƙasar Spaniya dai ita ce ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Morocco, kuma ta bada dama a ƙungiyar ta ƙasar Morocco ta dangana zagayen dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final din a wannan gasa. Sakamakon cewar an fafata wasa, an yi wato gumurzu, aka yi taba ta kashi, yayin da a ƙarshe ƙungiyar ta ƙasar wato Morocco ta tsallake zuwa zagayen kusan dab da na kusa da na ƙarshen bayan an karkare wasan 0-0, inda aka dangana ƙarin mintuna 30, nan ma a karkare shi 0-0, yayin da aka kai bugun da kasi mai tsaron gida, kuma a bugun da kasi mai tsaron gidan ne aka doke ƙasar Spaniya har da ci 3-1. A tarihin gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya, ƙasar Spaniya ce dai kaɗai ƙungiyar ƙasa wato guda ɗaya tilo wacce ta sha kashi a cikin wato zagayen bugun da kasi mai tsaron gida har sau huɗu a cikin wato guda biyar da ta yunkurin fafatawa, wanda hakan ya kasance ƙungiyar da ta fi aikata kalan wannan abu a gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Mu dubi tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta ƙasar wato Sifaniya a daidai wannan lokaci. Idan ban manta ba, kafin fara wannan gasa, ko a shafin TikTok ko a wannan shafi na YouTube, in dai har na yi bayani dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya, na yi magana dangane da rashin gogewa da 'yan wasan ta suke fama da shi. Jerin 'yan wasa da mai horaswa Luis Enrique ɗiba don ganin cewar sun zo sun taka leda a ƙungiyar ta ƙasar Spaniya a gasar na cin kofin duniya. Na yi wannan magana. Babu ɗan wasa Thiago Alcantara, babu ɗan wasa Sergio Ramos, babu wato za a iya cewar shugabanni a cikin fili waɗanda za su iya jagorantar tawagar don ganin cewar waɗannan matasan 'yan wasa sun ba da abin da ake buƙata. Mun ga ɗan wasa Pedri, mun ga ɗan wasa wato Sergio Busquets, bugun da kasi mai tsaron gida da ya samu, wanda a matsayinsa na kaftin shi ya kamata a ce ya zira wannan bugun da kasi mai tsaron gida don ya bada ƙwarin gwiwa wa sauran tawagar 'yan wasansa bayan ƙasar Morocco ta yi barin nata bugun da kasi mai tsaron gidan. Amma a'a, shi ma da ya zo sai ya barar da bugun da kasi mai tsaron gidan da ya wato buga. Kaga kan ya nuna cewar ba wai samun 'yan wasa masu shekaru shine shugabanni a cikin fili ba, a'a, akwai 'yan wasan da ke da ƙarancin shekaru kuma shugabanni ne a cikin fili. Akwai 'yan wasan da ke da shekaru da dama kuma ba shugabanni bane a cikin fili. Dan wasa Sergio Ramos yana da shekaru, yana da gogewan taka leda, kuma ya kai a ce ya zama shugaba, kuma shugaba ne ko shakka babu in ka dubi irin rawar da Sergio Ramos ya taka a duniyar ƙwallon ƙafa. Kai hatta ƙasar Spaniya bata isa ta yi maganar tarihinta na baya baya lokutan da ta samu nasara bata kawo dan wasa Sergio Ramos a cikin wannan tawaga ba. Ban san me Luis Enrique ke tunani bai ɗauki Sergio Ramos a cikin wannan tawaga tasa ba, gashi kuma a halin yanzu yayi nadama. In ana maganar bugun da kai sai mai tsaron gida ne, Sergio Ramos ya iya buga bugun da kai sai mai tsaron gida, ko shakka babu, ka sani na sani. To menene dalilin da yasa ba a sanya shi a cikin wannan tawaga ba? Gashi dai ƙasar ta Spaniya ta je wasan zagaye na 16, a tarihi ba taɓa doke ta a wasannin zagaye na 16 har sau biyu a gasar cin kofin duniya a jere ba sai a wannan karo. Tawagar 'yan wasan Luis Enrique kenan a daidai wannan lokaci, irin ƙalubale da suka fuskanta a wannan karawa. Kamar yadda na faɗa kafin fara wannan gasa, rashin gogewa shine zai su cuci ƙungiyar ta ƙasar wato Spaniya, kuma shi cuce su. Kuma ƙungiyar ta ƙasar Spaniya ko ɗaya daga cikin bugun da kai sai mai tsaron gida ta buga da ta buga bata zira ba, inda mai tsaron raga Yann Sommer ya tare guda uku daga ciki, yayin da guda ɗaya ko ta bugi turke, wato bugun penalty da ɗan wasa Sarabia na ƙungiyar ta ƙasar wato Spaniya a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wato ƙasar Morocco kenan. A ɓangaren ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Morocco kwa, ko shakka babu dole ne mu jinjina wa rawar da jerin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wato Morocco suka taka a wannan kara a gaskiya, dan sun yi rawar gani kuma sun taɓuka abin kirki, sun yi abin a zo a gani a wannan gasa na cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya zuwa yanzu. Ƙungiyar dai karo na biyu a tarihinta ta dangana wasan dab da na kusa da na ƙarshe, kwata final, a tarihin gasar na cin kofin duniya. Ƙungiyar da ta ƙasar wato Morocco ta zama ƙungiya ta huɗu a tarihin gasar cin kofin duniya wanda ta fito daga nahiyar Afirka kuma ta dangana wasan dab da na kusa da na ƙarshe, kwata final, a gasan, inda ta tabi sahun ƙasar Kamar wacce ta aikata ka shekarar 1990, ƙasar Senegal shekara ta 2002, sai kuma ƙasar Ghana a shekara ta 2010. Mai horar da ita kuwa Walid shi ma ya kafa tarihi, inda ya zama mai horaswa na farko da ya jagoranci kungiyarsa zuwa wasan dab da na kusa da na ƙarshe, kwata final, a gasar na cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Gaskiya wannan mai horaswa shi ma ya cancanci yabo na musamman, duk da cewar mafi akasarin mutane ba sa ganin girman masu horaswa da suka fito daga nahiyar Afirka, amma shi wannan mai horaswa ya taka muhimmiyar rawa, kuma kaga irin abin da ya tallafa a kungiyarsa ta aikata a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya, kama daga dawo da ɗan wasa Hakim Ziyech da yi da kuma kawo sabbin bayanai a cikin tawagar, wanda ya sa duka 'yan wasan suna jin daɗin taka leda ƙarƙashin jagorancinsa, da ma sauran abubuwa da ya aikata a cikin wannan tawaga, da kuma sanya 'yan wasan da suka dace a lokacin da suka dace don ganin cewa sun ba da abin da ake buƙata a daidai lokacin da ake buƙata. Shi ma abu ne wanda ya kamata a yaba wannan mai horaswa saboda irin rawar da ya taka na tallafa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Cameroon ta kai wannan mataki da ta kai. Bayan karkare wasan da mun gaice jerin 'yan wasan ƙungiyar ta ƙasar Kamaru suka je suka yi sujjada kuma suka yi godiya ga Allah da irin wannan nasara da suka samu da kuma taimako irin na Allah wanda ya ba su a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya. Ko shakka babu, ƙasar Kamaru ta ce ko ƙasar Morocco ta cancanci yabo na musamman, ta taka rawar gani, kuma muna ci gaba da yi mata fatan alheri daga nan nahiyar Afirka dan ganin cewar sun ci gaba da taɓuka abin kirki a gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Mu tsallake wannan kara da ya faru tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Morocco, wacce tuni ƙasar Morocco ta dangana zagayen dab da na kusa da na ƙarshe a wannan gasa, inda za ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal. Ƙasar Portugal ne mun gaice ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato ƙasar Switzerland a wato wannan zagaye na 16. Karo na farko a tarihi tun shekara ta 2006 ƙungiyar ta ƙasar Portugal ta tsallake zuwa zagayen dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, a gasar da cin kofin duniya. Amma shin ya aka hakan ya faru? Kafin fara wannan wasa dai, ko ce tun ma kafin a fara lissafin buga wannan wasa, a tattaunawa da mai horas da 'yan wasan ƙasar Portugal wato Fernando Santos da manema labarai, ya bayyana cewar dai da yiwuwar Cristiano Ronaldo ba zai fara wannan kara ba, kuma ko shakka babu Ronaldo bai fara wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Switzerland ba, inda dan wasan ya shigo wato can mintuna da nisa, ko in ce kusan an kusa karkare wasan nan ne aka sanya Cristiano Ronaldo a cikin wannan kara. A daidai lokacin da aka daga Cristiano Ronaldo yana shirin shiga wannan kara, mun ji yadda magoya baya a cikin wannan fili suka hau ihu, sai ka ce ma ƙwallo aka zira. Sai daga baya na gane cewa ai Cristiano Ronaldo ne ke kan layi kuma shi za a sanya a cikin wannan karawa. Ronaldo dai tun kalamai da suka faru, takun saƙa da aka samu tsakaninsa da mai horaswa a filin wasa, wanda mai horaswan ya bayyana bai ji daɗi ba, da kuma bayanai da suka fito dangane da wato abin da ya faru tsakaninsu a cikin gida, amma sun sulhunta, an shawo kan abubuwa. Kuma dan wasa Cristiano Ronaldo, ina ga wannan kamar yadda mai horaswan ya faɗa, wannan abu da ya faru a tsakaninsu ba shine abin da ya sa mai horaswan bai saka shi a cikin wannan tawaga ba wanda suka fara taka leda a karin farko. A'a, sai dai salo da shi mai horaswan yake so ya amfani da shi a wannan karawa shi ya sanya. Ko shakka babu Cristiano Ronaldo shekarunsa sun ja, ya riga da ya buga ƙwallo shekaru da dama, kuma karan farko ne a karan farko a tarihin ƙungiyar ta ƙasar Portugal da ma tarihinsa tun shekara ta 2008 suka fara wasa a wani babban gasa a cikin manyan gasannin duniya, babu dan wasa Cristiano Ronaldo a cikin tawagar. Kuma a cikin waɗannan manyan gasanni Ronaldo ya fafata wasanni 31 a jere, wanda sai a yanzu ne aka ƙarshen wannan wato tafiya da na musamman tare da ƙungiyar ta ƙasar Portugal. Ronaldo dai bai shiga cikin wannan tawaga a farko ba, amma daga baya shiga cikin wannan wasa. Amma ba maganan Cristiano Ronaldo ya kamata mu yi a yau ba, mu dubi dan wasa Gonzalo Ramos, wanda shine ya zira ƙwallaye uku rigis a ragar ƙungiyar ta wato ƙasar Switzerland. Gonzalo Ramos ya amfani da damarsa matuƙa, kuma in har mutum yana mafarki na taka leda wa ƙasarsa a gasar cin kofin duniya, gaskiya ina gaba wanda zai irin mafarkin da ɗan wasa wato Gonzalo Ramos ya cika wannan buri da ya mafarki a wato wannan kara da suka yi. Ka fara wasa a wato zagaye na 16, wasan ka na farko a gasar cin kofin duniya, kuma ka zira ƙwallaye uku ka tallafa ƙungiyar ta kai zagaye na gaba. Kai, gaskiya wannan rawa ta musamman ne da wannan dan wasa ya taka, sai dai a jinjina maza. Ko da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal bata lashe gasar cin kofin duniya na wannan shekara ba, ya kamata a yafe musu saboda irin matasan 'yan wasa da suke ɗauke da shi, a iya cewar gogewansu bai kai nan ba.
Amma fa shekara ta 2026 ina ganin wannan ƙungiyar sai abin da ya ture buzu naɗi. Gaskiya za su yi abin da ya kamata don ganin cewar sun lashe gasar cin kofin duniya, duk da irin ƙalubale da suke fuskanta na mai horaswa. Wataƙila kafin sannan sun samu sun sauya mai horaswa, sun kawo wani wanda ya bi Fernando Santos ƙwarewa, inda in har zo tallafa musu da irin waɗannan matasan 'yan wasa irin su João Felix, Rafael Leao da shi karan kansa Gonzalo Ramos wanda ya zira ƙwallaye uku a yau. Gaskiya ina ga fa abin da zai tare wannan ƙungiya, gaskiya sai an shirya. Ƙasar ta Portugal dai, kamar da ka sani, ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Switzerland da ci 6-1, yayin da ɗan wasa Pepe ya zira ƙwallo a wannan karawa. Dan wasa Ramos dai shi fara zira ƙwallo kafin Pepe ya ƙara ƙwallo ta biyu kafin hutun rabin lokaci, yayin da bayan an dawo daga hutun rabin lokaci kuwa ɗan wasa Ramos ya ƙara ƙwallo ta uku kafin kuma ɗan wasa wato Rafael Guerreiro na ƙungiyar ta ƙasar Portugal shi ma ya zira ƙwallo ta huɗu, sai kuma Ramos ya ƙara ƙwallonsa ta uku kafin ɗan wasa Rafael Leao da ya shigo daga benci shi ma ya shigo ya zira ƙwallo. Ƙungiyar da ta ƙasar Portugal, ɗan wasan ta Pepe wanda ya fara sanya kambun kaftin kafin Cristiano Ronaldo ya shigo, ya zama ɗan wasa da ya fi yawan shekaru a tarihin gasar cin kofin duniya wanda ya zira ƙwallo a wannan gasa, yayin da Pepe ke da shekaru 39. Dan wasa Ramos dai, kamar yadda ka ji, shine ɗan wasan da ya fara zira ƙwallaye uku a wato wannan gasa na cin kofin duniya, kuma tun shekara ta 2002 babu ɗan wasan da a wasansa na farko a gasar cin kofin duniya ya zira ƙwallaye uku tun Miroslav Klose, inda ya kasance ɗan wasan da ya zira ƙwallo a wato wasan zagaye na 16 a wannan gasa tun shekarar 1990. Ko shakka babu wannan ɗan wasa ya taka rawar gani, kuma dole a jinjina masa duba da irin tallafi da ya ba ƙungiyar ta ƙasar Portugal ta kai zagaye na wato dab da na kusa da na ƙarshe a wannan gasa na cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. Tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal ta taka rawar gani kuma ta yi abin a zo a gani. Dan wasa Bruno Fernandes shi ɗin ma ya ci gaba da taka muhimmiyar rawa, inda tun shekaru da dama da suka gabata ba sake samun wani ɗan wasa da ƙasar Portugal wanda ya tallafa aka zira kwallaye uku a gasar cin kofin duniya kuma ya zira kwallaye biyu, bai samu hannu a cikin kwallaye biyar dai kawai za a ce a cikin wannan gasa ba tun Eusebio a shekaru da suka gabata da dama, inda ya taɓa haka ƙungiyar ta ƙasar Portugal. Ga Bruno Fernandes yana taka rawa, ga Gonzalo Ramos na taka rawa, ga João Felix yana taka rawa ta musamman, ga Rafael Guerreiro, Rafael Leao ma daga benci ya shiga ya zira ƙwallo. Mun gaice ƙungiyar ta ƙasar Portugal har 'yan wasan bayanta Diogo Dalot wanda ya ci wurin João Cancelo a cikin wannan tawaga, shi ma ya bada tallafi an zira ƙwallo a wannan kara da ƙungiyar ta ƙasar Portugal ta yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Switzerland. Ko shakka babu gaskiya ƙasar Portugal ta taka rawar gani a wannan kara, kuma za mu jira mu ga wasa da za su fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Morocco. Shin yaya abin zai kasance ne? Shin ƙasar ta Portugal za ta ci gaba da yin mafarki don ganin ta dangana zagaye na gaba, ko a ƙasar Morocco za ta ci gaba da yin mafarkin ta ita din ma don ganin cewa ta yi wani abin kirki a gasar ta cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya na wannan shekara? A daidai wannan lokaci dai tuni jerin wasanni suka kammala na wato zagayen dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, inda ƙasar Argentina za ta barje gumi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Netherlands, ƙasar Brazil da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Croatia, ƙasar Faransa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila, sai kuma ƙasar wato Portugal ɗin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Switzerland. Jerin cikakkun wasanni kenan da za a fafata zagayen dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, a gasar ta cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. A daidai wannan lokaci na ka ƙarshen wannan tattaunawa. Kar ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar siya bayanai akan harka ta ƙwallon ƙafa, musamman gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya da ake fafata a daidai wannan lokaci. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ku 100%. Sai an jima.